Ma'aikatan ne da hukumomi da kawo yanzu suka isa a gaban 'yan kwamitin kuɗi da kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara. Na baya-bayan nan dai sun haɗa da ma'aikatar lamuran jinƙai da takwarata ta lamuran kiwon lafiya da dai sauransu. Take magantawa jim kaɗan bayan kammala kariyar kasafin ma'aikatarta, kwamishinar ma'aikatar lamuran jinƙai ta jihar Zamfara, Hajiya Fa'iqa Ahmad, ta bayyana cewar gwamnatin jihar Zamfara ta yi kyakkyawan shiri a cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2023 don samar da wuraren zama na wucin gadi ga 'yan gudun hijira da ke cikin jihar nan.
Gidajen da za mu yi musu ba gidaje ba ne na dindindin, gidaje ne na wani ɗan lokaci. Idan sun shigo da emergency, to sai mu ba su masauki, mu kula da su, abincinsu, suturarsu, magungunansu da komai. To in suka nutsu, sai kuma mu dawo mu ba su ayyukan yi domin su dogaro da kafafunsu.
Haka zalika, shi ma kwamishinan ma'aikatar lahiya na jihar Zamfara, Abubakar Aliyu, ya zayyano wasu muhimman ayyuka da ma'aikatarsa za ta aiwatar a cikin kasafin kuɗin na shekara ta 2023.
Muna da ayyuka wanda already an fara su shekarar ta gabata. Ginin BBF Center wadda ta zamani ce mai daraja gwamna ya kawo, ana yi a nan, haka ma ana yin shi a King Fahad. Muna gyaran asibiti da ƙarin gine-gine a Gumi, muna yin shi a Talatan Mafara, muna yi a Shinkafi. Sannan kuma muna gina asibitin kula da mata da ƙananan yara a kowace ƙaramar hukuma 14 da muke da ita a faɗin jihar Zamfara.
A nashi ɓangare kuwa, shugaban kwamitin kuɗi da kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, Shamsuddin Hassan Basko, ya kwankwashi wasu daga cikin hukumomi daga waɗannan ma'aikatu da suke masu samar da kuɗaɗen shiga, inda kuma ya yi kira faɗaɗa hanyoyin samar da kuɗaɗen shiga a hukumomin nasu. Bello Sani Maradun.